Masara duk sunansu arrizqu. Tun da Allah ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sunansu arziki. Kaga kenan amfanin gona da ke fitowa shine ma arziki. Dan haka makamashin arziki da yafi kowanne zama arziki shine noma, ba man fetur ba. Fetur nafila ne, ba shi ne farilla ba. Dan ba a cin shi, kona shi ake, makamashi ne. Amma da gero da dawa da masara da shinkafa da alkama da tattasai da tumatiri su ake ci a rayu, su suke gina jikin dan adam, ba man fetur ba. Da haka arziki in ana so a auna cewa jiha tana da arziki ya danganta yadda take da noma da kiwo. Ƙasa tana da arziki ya danganta yadda take dogara da kanta wajen ciyar da kanta, ta yadda ba sai ta yi fataucin kayan abinci ba daga waje. Dan abin da Allah ya sanya ma arziki shine wannan. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra li kulli abdin wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ce me? Rizqan lil ibad. Dangin abin da ke fitowa daga ƙasa shine arziki, ba zan fetur ba. In kaga ƙasa tana auna fetur a matsayin arziki, wato jahilai sun yawa a ƙasar ke. Bayan ga ƙasar noma, bayan ga ƙasar noma. Shi yasa lokacin Sarki Faisal da Amerika suka yi masa shakiyanci, sai ya gayyaci shugaban Amerika na wancan lokacin, ya shirya masa wani gari a bayan garin Riyadh. Gari ne kawai aka yi da tent, bukkoki irin wanda Laraba suke lokacin jahiliyarsu. Duk abin da ke cikin garin wanda yake alaƙa bi atihi ne, ba tare da sa hannun bature a ciki ba. Ba wutar lantarki, sai fitilar kwai, sai a ci balbal. Babu komai sai dabino, sai shayi, sai naman raƙumi, sai kaza. Kayan fada yasa sojoji suka yi irin faretin nan da kayan fada na gargajiya, da masu, da takubba, da bindiga irin ta gargajiya, irin ta toka. Ya ce wa Amerikawa, wallahi idan kuka ce sai kun tursasa ni na bi manufofinku akan Gabas ta Tsakiya, a shirye nake rijiyoyin man fetur ɗina in kona su mu koma irin wannan rayuwar da muka yi kwana 3 da kai a nan. Ce dan na zo ne dan in yi addini, ban zo ba dan arziki. Ko ba haka ba? Kuma da wanda ya rayu a nan kwana 3, tunda hannun rayu a nan kwana 3 ina shugaban kasa, kai ma daga Amerika ka zo ka rayu a nan kwana 3, ma'ana za mu iya, kowa ma zai iya rayuwa akan wannan tsarin ko ba lantarki. Ina fatan kun fahimta. To yana da kyau mu rinka fahimtar menene arziki da nassin Alqur'ani mai girma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gwamnatocin mu suna kula da noma ne? Suna kula da kiwo ne? Ba ma ƙirga ma noma cikin arzikin mu. Amma in ba haka ba, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Kano, jihar wane ne kadai ba su kasance da Najeriya ba gaba ɗayanta. Jihohi uku kawai na arewa masu rinjayen musulmai, in za su yi noma da kiwo da gaske, abin da suke samu na kaso daga gwamnatin tarayya ya kasance sun sarrafa shi a noma da kiwo kadai, da an daina mana dariya ana cewa wai mu ci ma zaune ne, sai dai a haƙo man fetur, mu ko mu zo mu cinye ko mu sace ko me ko me. Mun ko mu muke da arziki na gaske, mu muke da ƙasar noma. Su can suna da ƙasar noma ne? In kaga an noma wani abu kwakwa ce. Yau a cikin kwakwa da ke fatan ya ci kwakwa? Wallahi ne dai bana fatan in ci kwakwa. Ba wasu ya ce zaka ci kwakwa, ai kaga ba yau. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala taj'alu lillahi.